Ya zan yi ne zuciyata tana ta kuka. Ga Maryama, Maryam tana sona. Cikin gidansu wasu ko suna ƙina. Duka wuya ni ina son Maryama. Ba na gudu ko da zan sha duka. Maryama, sai Maryama, ina tsaka mai wuya.
Kai kaɗai ne nake gani a zuci, zo kai yi magani taka ce Maryama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shiga.
Lafiya? Lafiya kika shigo kina min kuka?
Mama Jamila sun rasu.
Jamila!
Mama Jamila sun yi hatsari ta rasu.
Har da Jamilan ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa. Ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa.
Lafiya? Mama, na wuni. Me faru wannan take kuka kuma?
Wallahi ƙawarta ne suka yi tafiya suka rasu. Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu. Ya za a yi?
Yaya Jamila ke fa.
Allah ya ji kanta.
Ya isa.
Ba gama ba ne?
Yanzu na ɗora. Ya isa.
Hudu, wannan shirin da na ga kayi ba alkhairi kake kullawa ba.
Lalle na lura kai tantirin ɗan sa ido ne. Shikenan mutum ba zai zauna cikin salama ba ko? Ba zan zauna in yi tunanin duniya ba ko? Kana ji kana gani wannan yaro me sunan shi yake da suna Salim ne ko waye ne? Saboda shi muka taso daga wancan ƙauyen, muka dawo nan ƙauyen. Amma saboda kiɗi bibi irin na yaron nan haka ya ɗauko maman shi suka dawo ƙauyen nan. Sannan kuma kada in yi magana. Ya zo ya ce yana son ƙanwata. Kada in yi magana ko? Ko sai in bari a ɗaura mata bala'i.
Hudu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo neman zara'aka to ya zo maka da alkhairi ne.
Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya. Dan gaskiya manzon Allah ya yi gaskiya. Amma matsalar ɗaya ne. Shi wannan yaron da kake gani farar kafa ne gare shi. Na rantsi da Allah in muka sake muka bata shi duk dangin mu talauci wallahi haka zai ta bibiyan mu. Sannan kuma matsalar da aka samu ɗaya shine na yi bincika na ga a bayi ashe aka haifi yaron.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hudu, bai kamata a ce irin wayannan kalaman suna fita daga bakinka ba.
Ah, to tabbas na lura kai dan sa ido ne.
Ubangiji Allah ya shirye ka.
Sai yanzu ka fito fili na gane kai munafiki ne. Da ba na san ka sa min ido a garin nan, na rantsi da Allah. Ka gane?
Wallahi na san ka samu ido, don haka wallahi tallahi kai sai na yaƙe ka.
Daga faɗan maka gaskiya?
Eh, sai na yaƙe ka wallahi. Ko ka tashi ka bar ni.
Ka san arzikin da wannan yaron ya zo maka da shi?
Arziki?
Gudu. Allah ya baka haƙuri.
Na jije ka.
Sai an jima.
Kawai sai mutum sai ya sa maka ido. Dan jakar uba. Dan bura uba mai siffan agogon bango. Kai.
Garba? Nura? Kutumar uba, yaushe a gari?
Ai dawo muke nan mu. Ko awa biyu ma ba a garin nan ba.
Shi ne ba ku neme ni ba?
Ai dawo yanzu wajen ka za mu je kuma sai ga ka.
Haba. To yanzu dai ba wannan ba. Aike na aka yi dama. Kawai abin da zai faru, mu je ku raka ni domin akwai labari.
Ba zai wuce kalmar so ba, Ambatan kalmar
Yau za mu ji labari. Labarin mutum ne za a ba mu.
Cucai cucai.
Soyayya.
Maryama, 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 akan ki komai zana jura, farin ciki ko akasi.
Dama tun ɗazu nake neman ka, na shiga ɗakin ka ban gan ka ba.
Wallahi umma na ɗan zagaya ta bayan gari ne haka.
Ka san me nake so da kai?
A umma.
So nake in ma tambaya. Ka san na san ka kamar yadda na san yunwan ciki na. Kuma ka san ni na haife ka, ba abin da za ka gaya min wanda ni ban san shi a gare ka ba.
Tabbas umma.
Me dalilin da yasa ka ɗauko mu daga wancan ƙauyen ka dawo da mu wannan ƙauyen?
Duk garin da ba Maryam.
Gaskiya umma, tun da kin tambaye ni ba zan iya ɓoye miki komai ba. Dalilin da ya ɗauko mu daga wancan ƙauyen shine kin san wannan yayan Maryam ɗin ya riga ya tsane ni, shine kawai ya je ɗauko Maryam ya dawo da ita nan garin. Ni ma na ga ba zan iya zama ba, shi yasa na tattaro ku na ce mu dawo nan gaba ɗaya umma. Wannan shine dalilin da yasa gaskiya na ɗauko ku muka dawo nan umma.
To, saboda Maryama ka ɗauko mu a can ka dawo da mu nan. Ikon Allah, ikon Allah. Wannan ai shine mulkin mallaka. Mu ka rabo mu da garinmu, ka kawo mu nan, ita ka biyo ta. To me yasa hana kai ka taho kai kaɗai?
Umma ba haka ba ne wallahi umma.
Da aka yar mama.
Wallahi mami, wannan garin babu daɗi, ƙauye ne, gaskiya garin ya fi daɗi.
Me kike cewa?
Cewa ne garin babu daɗi.
Gaskiyar ta take faɗa.
To bari ki jin gaya miki, yanzu kika samu gurin zama in dai a nan garin ne.
Zama?
Eh.
A nan za mu zauna? Gaskiya mami ki gaya min.
To ya zami tunda Maryama ta kwaso ta dawo nan, dole mu ma mu kwaso mu dawo nan.
Saboda Maryama ka dawo da mu nan garin?
Tabbas. Ke umma, kin ga ki shiga kin ga? To shikenan. Ni umma zan je in dawo.
To.
Kin ga? Kin ga? Wallahi ki kiyaye ni. In ba haka ba ko shikenan. Umma ni sai na dawo.
To sai ka dawo.
Yanzu mami saboda wata Maryama muka dawo nan.
To ya zan yi? Ya zan yi? Hai, faɗan da ya fi ƙarfin ka ai sai ka mai da shi wasa.
Akan ki komai zana jura, farin ciki ko akasi.
Abokina, wai me ke damun ka ne haka?
Ka san damuwa ta bata wuce Maryama. Domin duk inda na je Maryama take raɓata. Idan har babu Maryama a guri, Ji nake kamar ina gefen jahannama.
Abokina, na riga na san ka farin sani ba tun yau ba tun da. Me dalilin dawon ku wannan ƙauyen?
Dalilin dawowa na wannan ƙauyen shine Maryama. Domin Maryama ita ce komai nawa.
Abokina, ni ina tantama a kanka. Maryama ba asiri ta ma ba kuwa?
Asiri? Da alamu ba ku san me ake nufi da so ba. Domin jiyan da kake tunanin so ya wuce haka. Babu wani asiri, tsabagen san Maryama da nake yi. Kai bar ka jin gaya maka. Daga lokacin da na ji ina tunanin Maryama, kawai sai in ga Maryama ta bayyana. Da zaran kuma Maryama ta bayyana, sai in ji jikina duka ya ɗaurawa. Na kasa sukuni.
Soyayya? Wai dama har yanzu ana irin wannan soyayyar? Ka baro wani gari can wata duniya ka zo ƙauye saboda wata 'ya? Abin ya ban mamaki. Za ka sarautar da rayuwanka saboda soyayya?
Dakata, wannan magana ta ishe ni haka. Ya kuke min irin wannan maganar ne? Gaba ɗaya har na ji ba na son gurin nan. Ku ya haƙuri gaskiya, ni kun ga tafiyata.
Salim.
Da Allah a cikin ku waye oga?
To kai baka gani ne?
Da Allah wata ƙaya ne ta tsaya min a wuya. Nake so duk yanda za a yi, da Allah a cire min ita. Kun ji ko?
Je.
Eh oga.
Wani kayan aikin nan.
Gama oga. Ah, wai me ku yi?
Ba kaya bace za a cire ma a makogwaro.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine wani yaro ne ya takura ma rayuwata. Ya tsaya min a wuya, nake so don Allah ku kama shi, ku kawo shi nan wajen ku feɗe shi. Abin da nake nufi kenan.
Oh, Lauje. Ƙara ya kawo. Amma kuma ka kawo mana ƙara baka taho mana da yaron da za mu feɗe ba?
Haba. To in ban da kai ranka daɗe. Na ɗauko yaro in ce zan kawo shi nan wajen. Ai in na yaka mutanen gari ma sai su gani. Haka ne ko? Yasa nake so duk inda za a yi ku kama shi ku lakaɗa mai duka. In ma ya kama ku kashe shi ku kashe shi.
To me ya ma? Me ya haɗa ka da shi?
Yawwa! An zo daidai inda nake son ka tambaye ni. Ƙanwata Maryama na san ka santa. Ita ne yaron nan kullum ya zo ya cika ta da ƙarya. Wai santa yake yi.
Ita yake so? Bura uba kan bura uban nan kai. Bashi wannan aiki shawagin sama sai ku dan bura uban nan kai. Tun durwa ɓadda makafi.
Kamun daidai.
Yarinyar da oga yake so? Ita wani mara kunya yake so?
Ƙarya yake oga. Eh?
Eh. Yarinyar da oga ke so shine wani kutaki yake son ta?
Ƙarya yake.
Wanda kawai za ka yi mana ka je ka binciko mana shi wane ne shi ka zayyana mana siffar sai yanzu mu je mu kaddama mai.
Eh to.
Bashi wannan aiki yanzu magani yanzu.
Yayi. Kace yarinyar da oga
yake so soyayya yake da ita kuma ba wani shege da zai hana oga soyayya da yarinyar nan.
To ba matsala zan je in yi tunani. Eh.
Na baka yau.
Yanzu wannan magana ma ba zan iya kansale shi ba in kansale.
Ai sai an aiwatar da wannan al'amarin. Yanzu aikin ma dole sai an yi shi kawai.
To.
Na baka yau zuwa.
To bara zan je in duba in na gan shi in Allah ya sa na gan shi to za ku ji ni.
Idan na ji shiru.
Da na sani ashe ashe ƙirya ce. Ko bar tuni maganar ta zo ƙarshe.
Lallai akwai shakwakiya. Wannan yanzu ya zan yi kenan. Da na sani. Wallahi ba zan je na same su ba. Domin yadda na je na same su suka gane cewa na san wannan yaron. Addaba na za su. Wallahi addaba na za su. So suke su mai da ni tamkar liman ne mai yawo da jigida ko mai aiki. Kamar an sa liman tallan jigida ne Hausa. Su suka iya wannan Hausa. Wallahi. Ai da ma ogan nasu wallahi gwanda wannan yaron. Ya ɗan fi su dama dama duk da shi ba san.
Yaya! Yaya!
Me ne?
Mama na kira.
Na ji jiki.
Ni dai na riga da na faɗa.
Rashin kunya yake mu? Yadda aka yi. Allah. Wallahi ita ja mana. Amma same ta kuma.
Maryama, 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 Kanki komai zana jura.
Yawa Salim, ina za ka je haka?
Wallahi zan je in siya wa mama fura ne.
Dama hanyar zan bi, mu je ko?
Hanyar zaki bi? Eh, to shikenan, mu je.
Ka bani dama in baka so ruwan zuma. Yawwa Salim, gwara da Allah ya sa na tuna. Ina da wani tambaya in yi maka?
Ina sauraron ki.
Shin Salim, yaya ake gane soyayyar gaskiya?
A lokacin da kake tunanin mutum, za ka gan shi. Da zarar ka gan shi kuma, zuciyarka za ta motsa. Shi ne son gaskiya.
Na baka suna na Maryam.
Ya na ga kin tsaya?
Salim, ai dole na tsaya. Hakikanin gaskiya da ba soyayya nake ba, shirme kawai nake yi. Amma yanzu na tabbatar da ina hakikanin soyayya.
To, amma kuma wanda kike so ya san kina son shi kuwa? To in dai haka ne kuwa, gaskiya ya kamata ki gaggawa sanar da shi kina son shi. Domin ba haka ba kuma, garin kallon ruwa kwaɗo zai miki ƙafa.
Ai wannan kwaɗon ya riga da ya yi min ƙafa. Kawai ƙoƙarin da nake yi, yaya za in fito daga cikin ruwan.
To amma ko zan iya sanin waye wannan wanda kike so?
Me zai hana? Da kai zan zauna da'iman masoyin Maryam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ma, ina ma, a ce za ka gano sirrin da na ɓoye ma cikin zuciyata ba zai wuce kalmar so ba, mai ambatan kalmar ƙarshe soyayya.